Yanzu kuma za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, yaya kuke ganin matakan hana fita da hukumomi ke ɗauka don hana yaduwar cutar coronavirus? Abdulrahman Nura ya ce, abu ne mai kyau, amma gaskiya sai an taimaka ma talakawa. Wallahi mutane da yawa ba su da abin da za su ci. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Shi kuwa Ilu ɗan Ladi Mahuta cewa ya yi, a gaskiya a Najeriya muna cikin yanayi domin hana fita da aka sa a wasu wurare, domin gwamnati babu wani tallafi da take badawa. Kai ya ci kuɗi shi kuma ya ce abin tausayi, musamman mu talakawa da ba cin yau babu na gobe. A cewar Ilyasu Abubakar Potiskum, akwai matsala cikinsa domin mu ba kamar ƙasashen da muka ci gaba ba ne.
Yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA wato Casu. Lucy Jones haifaffiyar Wales ce da ta kafa kamfanin ɗinka suturin ƙawa na musamman a birnin New York. Ta mayar da hankali ne akan ɗinka suturu don nakasassu. Ga fasarar rahoton Anita Nelson.
Lucy Jones ta ce ta fara sha'awar yin ɗinki ne tun tana ƙaramar yarinya lokacin da iyayenta suka bata keken ɗinki.
When I was 19 years old, I was really
Ta ce a lokacin da nake 'yar shekara 19, na kasance mai kazar-kazar, mai jarunta, sai na yi tunanin komawa birnin New York daga Wales. Na yi sha'awar zamar fitacciyar mai ɗinki wacce za ta yi tashe a duniyar maɗinka. A lokacin ban yi tunanin nakasassu ba ko mutanen da ba a mai da hankali a kansu ba. Kwatsam sai wani abu ya sauya.
Something changed.
Yayin da akasarin teloli suka fi mai da hankali ga mutane masu tafiya, ba abin da Jones ta yi sha'awa ba kenan. Ta yi sha'awar zama tela ce ta musamman.
I started talking with a family member.
Ta ce da farko na tattauna da wani ɗan gida mai fama da lalurar gaula-gaula wanda ya ce min zai fi kyau a ce ana yin kaya yadda za su dace da masu buƙata. Wannan tunani bai taɓa bijire min ba.
I had never thought about.
Wannan ya sa Jones ta fara tunanin ɗinka tufafi masu kyau da za su zama masu sauƙin amfani ga nakasassu. Sai ta fara tuntuɓar mutane da ta sani ko waɗanda ta haɗu da su a shafukan sada zumunta. Ɗaya daga cikinsu, Brianna Scalas, da ke tallata kayan ƙawa na Jones, ta tuna da lokacin da ta fara ganin kayan.
We were in a cafe.
Ta ce, muna zaune da ita a kafe, sai ta fito da shi daga cikin jakarta ta nuna min. Wannan abu ya taɓa ni sosai. Kasancewa na girma ne ina da nakasa, kuma duniya bata damu da mu ba, musamman ma masu ɗinki.
By the world and by fashion.
Lokacin da ta fitar da kayayyakin na farko a shekarar 2015 a lokacin da ake bikin cika shekaru 25 da samar da dokar kare nakasassu a Amurka, aikinta ya ja hankali. Jones ta fara ne da ƙananan kaya da ta gabatar a wani biki na musamman. Wani ƙalubale da masu tafiya a keken guragu ke fuskanta shine inda za su ke ajiye kofin shayi yayin da suke kan keke, saboda haka ta yi musu wurin ajiyan kofi.
Just regular purses,
Ta ce jakar mata da aka sani, a duk lokacin da na yi ƙoƙarin rataya a kafaɗa sai ta zame ta faɗa cikin kujerar tawa.
And after that event,
Ta ce bayan taron mutane da dama suka ce suna sha'awar zuba jari a cikin harkar.
I want to invest.
Nan take kuwa kayayyakin nata suka samu karbuwa. An bayyana Lucy Jones a matsayin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa masu hazaƙa a duniya, kuma duk akan kayayyakin aiki. Tana ɗinkin kayan ƙawa musamman ne ga nakasassu.
Women's Designer of the Year is Lucy Jones.
Lucy Jones ce gwarzuwar mace mai ɗinki ta shekara. An baje kolin kayayyakin Jones a gidan kayan na New York a shekara 25. Ba basira ce kaɗai take da ita ba, har da hikima da tausayi.